الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين آمنوا بما نزل والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na 2 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1445, wanda shine yayi daidai da yammaci na 12 ga watan uku na wannan shekarar ta 2024 miladiyya. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin mai tarin albarka, masallacin Anas bin Malik a wannan unguwa ta Kalambaina 500 Housing Estate. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkaninmu ya wajaba mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu, ya ara muna rayuwa har muka ga wannan Ramadan. A kwanukan da suka wuce, ko in ce watannin da suka wuce, muna ta addu'a muna Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka gwada muna watan Ramadan. Sai gashi kowa Allah ya zaɓe mu a cikin bayinsa, a cikin waɗanda za su ga watan Ramadan. Akwai da dama daga cikin bayin Allah waɗanda ba su ga watan Ramadan ba. Ashe mu da Allah ya zaɓa muka ga watan Ramadan, wannan ba karamar baiwa ba ce. Kuma ya wajaba gare mu mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar dagewa da nacewa a wajen bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muke fata, abinda muke addu'a a ko da yaushe shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamankatar, ya ba mu ikon dagewa da nacewa akan ibada, ya sa muna cikin bayinsa utaqa'u minan nar, wanda zai ɗiya wuta daga wuta.
Ya sa muna cikin bayinsa da za su yi dace da rahamarsa, za su yi dace da samun aljanna a wannan watan Ramadana mai albarka. Wannan shekarar da muke ciki, shekara ta 2024, ta haɗu da ƙalubale iri-iri. Ƙalubale iri-iri. Al'umma sun samu kansu a cikin wani mawuyacin hali na tsadar rayuwa, wanda ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma babu abin da za mu ce da al'umma sai dai mu ce da al'umma, da mu da su dukkaninmu mu taru, kowa ya diba laifukan da ya san yana wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ƙoƙarin gyarawa gwargwadon iko. Domin kuwa wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Wallahi duk wata musiba da bawa ya ga ya samu kansa a ciki, to hannunsa ne ya jawo masa wannan musibar. Saka wannan musibar da muke ciki ta tsadar rayuwa, da wannan musibar da muke ciki ta zalunci na shugabanni, da wannan musibar da muke ciki na matsalolin nan da suka yi mana katutu, matsala ta kidnapping, matsala ta Boko Haram, wallahi mu ne muka jefa kanmu a ciki. Saboda ya wajaba mu dawo mu tuban mu Allah. Mun samu kanmu zinaci zinaci sun yi yawa, liwati ya yi yawa, sata ta yi yawa, har masallaci bai tsira ba, yau ana shigowa a cikin masallaci a yi sata. Mun samu kanmu riba ta yi yawa, mun samu kanmu zalunci iri-iri ya yi yawa, mun samu kanmu mun yi watsi da hakkin iyalanmu, mun yi watsi da hakkin matanmu, mun yi watsi da hakkin iyayenmu, mun yi watsi da hakkin Allah subhanahu wata'ala don gurungun ba ruwanmu da hakki na Ubangiji. To dole mu samu kanmu a cikin wa'annan musibbu. Saka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya yafe muna, kuma ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon gyarawa. A shekarar bara daidai irin wannan lokaci, alhamdulillah, mun yi tafsiri a wannan masallacin wanda yake shine tafsiri na farko a irin tsarinsa. Wannan kuwa shine tafsiri na biyu, wato shekara ta biyu kenan a wannan Ramadan na wannan shekarar ta 1445. A shekarar da ta gabata mun yi tafsiri a nan a lokacin da ɗan uwa kuma aboki kuma babana Malam Nuhu Sambo ya ja muna baki, muka yi tafsiri a wannan masallacin. A yau kuma da yarda Allah sai gashi mun koma haɗuwa a daidai wannan wurin domin gudanar da tafsiri. Idan ban manta ba, a waccan shekarar mun tsaya a ƙarshen aya ta 102 a cikin wannan suran mai albarka. Yau kuma da izinin Allah za mu tashi a farkon aya ta 103, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
A karatunmu na baya a surar da muke a kanta, Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa mana mutane zuwa gida uku.
Muminai waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ainihin munafikai da kuma kafirai tsintsa, wanda yake idan ba mu manta ba, ayoyinmu na baya da muka karanta a waccan shekarar har ya zuwa inda muka tsaya, dukkanin ayoyin suna yi mana bayani ne irin makirci na Yahudawa, da irin yadda Yahudawa suka tsani addinin Allah, da irin yadda Yahudawa suka butulce ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, suka watsar da littafin Allah wara a zuhurihim, suka watsar da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan bansu, suka watsar da umarni da shirya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da ita. To wannan abin da suka aikata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Su Yahudawa sun bi wattaba'u ma tatlu shayatin, sun bi abin da shaidannu suka karanta musu, sun bi abin da shaidannu suka karanta musu, suke ruwaito musu, suke ba su labari ala mulki Sulaiman, wato na dangane da mulki na Annabi Sulaiman alaihi salam. Lafazin tatlu, malumma suka ce minat tilawa, yana da ma'anan taqra'u. Tatlu shayatin bi ma'ana taqra'u shayatin, abin da shaidannu suke karantawa. Haka kuma Ibn Abbas ya fassara da cewa tatlu ay tatba'u, abin da shaidannu suke bi, wato wattaba'u ma tatlu shayatin, su Yahudawa sun bi abin da shaidannu suke aikatawa, suke karanta musu, suke ba su labari, labari na ƙirin ƙarya tsubarara wadda suka tsara da kansu, ala mulki Sulaiman, game da mulki na Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Suka rinka ƙirin ƙarya suna cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ba manzo ba ne, Annabi Sulaiman alaihi salam ai mai sihiri ne, suka ce ba manzo ba ne. To Yahudawa da suka ƙi sharan masallaci sai suka dawo suka yi sharar kasuwa, da suka ƙi su bi shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, suka ƙi su bi shari'a wadda ta zo musu a cikin Attaura. Ba a baya suna cewa abin da yasa ba za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saboda abin da Annabi ya zo da shi ya saba ma abin da ke cikin Attaura. To da suka ga cewa lalle Attauran ma ta yi umarni da cewa ta ba da labari akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ga Attaura ba ta walwale abin da Annabi ya zo da shi ba, sai suka yi me? Sai ita ma Attaurar suka watsar da ita, kuma suka watsar da Alƙur'ani. To da suka ƙi sharan masallaci sai suka yi sharan kasuwa. Shine sai suka yi me? Sai suka dawo suna bibiyan ma tatlu shayatin, abin da shaidannu suke ba su labari, abin da shaidannu suke laburta musu ala mulki Sulaiman, game da mulki na Annabi Sulaiman. Lafazin ma tatlu shayatin, malumma sun yi fassarori guda biyu. Suka ce lafazin ashayatin yana iya ɗaukan ma'anar ya tsaya akan mutlaqu shaitan, wato shaidan, abin da shaidannu suka dinga karanta musu, shaidanun aljannu suka ba su labari, suka ce da su ai Annabi Suleiman mulkin da ya yi sihiri ne ya taimaka masa ga mulkinsa, ba annabta ba ce, sihiri ne. Wasu kuma suka ce a'a, ashayatin a nan ana nihin shayatinul ins, shaidannu ne na mutane waɗanda suka sanya girman kai, suka kafirce wa Allah, suka riƙa zuwa da abubuwa na ɓoye, abubuwa na asha, na ɓanna. To sai aka kira su da lafazin ashayatin, aka siffanta su da shaidannun aljannu. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya laburta mana cewa shaidannun mutane ma ana iya kiransu da me? Da cewa da lafazin shayatin. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin. Kowanne annabi Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa mun sanya masa maƙiya wanda suke adawa da shi, suke adawa da da'awarsa, shayatin al-insi wal jin.
Yana da maƙiya daga cikin mutane da kuma maƙiya daga cikin aljannu, waɗanda suke adawa da da'awarsa, suke adawa da shiriya wadda ya zo da ita. To ya inganta da sanadi ingantacce cewa lokacin Annabi Suleiman alaihi salam an samu waɗanda suka shahara da sihiri, suka zo suka rubuta littattafai. A cikin littattafan nasu suka kawo nau'uka daban-daban na sihiri, cewa ga sihiri iri kaza, ga yadda ake yin sa, ga kuma sihiri iri kaza, shi ma ga yadda ake yin sa, ga ƙa'idodin yin sa, ga kaza ga kaza. To lokacin Annabi Suleiman alaihi salam, da yake gwamnati ce ta tauhidi, Annabi Suleiman alaihi salam sai ya karɓi wa'annan abubuwan gaba ɗaya, aka karɓe su, sai aza su ƙarƙashin ainihin gadon mulkinsa, annabin Allah ya ɓoye su. Bayan annabin Allah ya rasu, ma sahabbansa na wannan sahabbansa sun rasu, wasu sun zo sun rasu, sai wa'annan shayatin ɗin aljannun sai suka zo suka sami mutane suka ce da su, kuna son mu ba ku labari da mai Annabi Suleiman ya mulki duniya? Wannan matsayin da ya samu, aka lamunce masa iska, aka lamunce masa aljanu, aka lamunce masa yana jin maganganu na tsuntsaye, na dabbobi. Kun san ko da me ya samu wannan? Suka ce a'a, ba mu sani ba. Suka ce to ku zo mu je mu gwada muku. Wannan sai suka jawo mutanen, suka zo da su a wurin da annabi ya ɓoye wa'annan takaldu ɗin. Sai suka tono wannan akwatin na ƙarfe da aka sa takaldun a ciki aka turbuɗe. Suka ce kun gani, wannan sihirin da shi Annabi Suleiman ya mulki mutane. To daga nan sai Yahudawa suka samu abin faɗa, suka dawo suka riƙa yaɗa cewa ai Annabi Suleiman ba manzo ba ne, ai masahirci ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi musu raddi, sai ya ce musu me? Wama kafara Suleiman, ai Annabi Suleiman bai yi sihiri ba. Annabi Suleiman manzo ne, rasulan nabiyya, manzo ne kuma ba annabi ne. To a nan lafazin ala mulki Sulaiman, Allah subhanahu wata'ala da ya ce ala mulki Sulaiman, yana gwada mana cewa Annabi Sulaiman Allah ya haɗa masa abubuwa guda biyu. Allah ya bashi mulki kuma ya bashi annabta. Sabanin sauran annabawa da manzanni, zaka iya gaba annabi annabi ne ko manzo ne, amma babu me, babu sarauta. Amma annabin Allah Annabi Suleiman, sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa masa tsakanin mulki, annabta da kuma sarauta. Ya ba shi abin da mulki irin wanda ba wani da aka ba wannan mulki a bayansa. Ya ba shi ma la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah subhanahu wata'ala ya lamunce masa iska, sai zanto iska mai tsanani yana zuwa ya bi umarnin Annabi Suleiman alaihi salam. Iska ya zo yana karɓar umarni daga Annabi Suleiman alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin wannan, ya ce wali Sulaiman riha guduha shahrun wa rawahuha shahr fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haisu asab. Allah subhanahu wata'ala har wa yau ya lamunce masa aljannu. Allah ce wa min aljinnu man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yadhig minhum min amri an amrina nudhiqhu min adhabi as-sa'ir ya'maluna lahu ma yasha' min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Saboda ka Annabi Sulaiman alaihi salam sai Allah ya lamunce masa abubuwa da dama. Allah ya lamunce masa yana jin maganar tsuntsaye. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadl al-mubin. Idan muka komo kissar huda huda, Annabi Sulaiman Allah ya ba mu labari cewa wata faqada at-tayru faqala ma li la ara al-hudhud. A takaici dai annabin Allah alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya lamunce masa abubuwa, ya haɗa masa tsakanin mulki da me? Tsakanin mulki da annabta. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirce ba. Kun ga sai aka ambaci sihiri da sunan menene? Kafirci. Daga nan ne malumma suka ce ashe sihiri kafirci ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu. Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba. Yo ai su Yahudawa ba su siffanta Annabi Sulaiman da kafirci ba, sun dai siffanta sa akan sihiri, suka ce ai ba manzo ba ne, masihirci ne. Amma sai Allah ya ce musu to ai Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba, domin a nuna maka cewa sihiri kafirci ne, aiki na sihiri kafirci ne, sawa'un kai kai ko kuma ka je wajen bokaye ne kasa su yi maka sihiri a ba wani sihiri, to duka kayi kafirci. Walakin na shayatin kafaru, Allah ce sai dai shaidannu su ne suka yi kafirci. Yu'allimun walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir, sai dai shaidannun su ne suka yi kafirci. Yu'allimuna an-nasa sihir, suna sanar da al'umma sihiri. To a nan walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir, idan ka fassara akan cewa mutlaqu shayatin ake nufi aljannun, to su ne suka yi kafirci, kuma su ne suka koya ba mutane sihiri ta hanyar ƙirƙiro wasu abubuwa da zaƙul wa'annan abubuwan da aka ɓoye suka ce ga sunan, domin su juyar da mutane, su karkatar da mutane akan shiryar Allah, su mai da su akan sihiri. Idan kuma ka ce a'a, ai wannan abin da ake nufi shayatin al'insa ake nufi, shaidannun mutane ake nufi, to kaga kenan walakin na shayatina kafaru, sai dai wa'annan shaidannun mutanen da suka gurɓata musu tauhidi, suka gurɓata musu aƙida, kafaru, sai suka yi aikin kafirci. Yu'allimuna an-nasa sihir, suna koya ma mutane sihiri. Wama unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, hakanan kuma da abin da aka sabkar alal malakaini akan mala'iku guda biyu, bi Babila Haruta wa Marut, wato suna koya ma mutane sihiri, kuma suna koya ma mutane ma unzila alal malakain, ai allazi unzila alal malakain, abin nan da aka sabkar ga mala'iku guda biyu bi Babila, wa'anda yake suka kasance a garin Babil, wato a ƙasar Iraki. Bi Babila Haruta wa Marut, wanda yake sunan mala'iku ɗin Harut da kuma me, da kuma Marut. To wannan lafazin wa ma unzila alal malakain, ma ɗinnan malum sun yi fassarori guda biyu, suka ce ko dai wannan ma ɗin ta zamo nafiya ce, ko kuma wannan ma ɗin ta kasance mausula ce. Idan ka fassara akan cewa ma ɗin nan nafiya ce, to kaga sai ka ce wattaba'u allazi tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wato suka bi abin da shaidannu suke karanta musu, suke ba su labari akan mulkin Sulaiman na sihiri, na cewa Sulaiman sihiri yayi. Wama kafara Sulaiman, Sulaiman bai yi sihiri ba. Wala anzalallahu sihira, wala anzalallahu sihira alal malakain. Sannan wama unzila ala malakain, ai wala anzalallahu sihir, Allah bai saukar da sihiri akan mala'iku ba, wato mala'iku ba a saukar musu sihiri ba. To maluma sun yi maganganu da dama cewa kamar Imamul Qurtubi ya ce idan aka siffanta cewa an sabkan ma mala'iku, aka fassara akan cewa an sabkan ma mala'iku sihiri, ya ce to wannan ya ci karo da abin da yake shine asali, ya ci karo da abin da yake a ainihin asali a shari'a, abin da ya tabbata ga ayoyin Alkur'ani na kasancewar mala'iku aminan Allah subhanahu a ban ƙasa, tunda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba sa saba wa Allah, kuma a koda yaushe suna aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum min amrihi ya'malun yusabbihuna al-laila wan nahara la yuftarun. Allah ya siffanta su da cewa bayi ne masu karimci, bayi ne masu daraja da girma. Sannan Allah ya siffanta su da cewa su masu tafsir, masu ainihin tasbihi ne ga Allah a koda yaushe, ba sa kosawa ga yin tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala. To kun ga anan idan ka fassara ma da cewa nafiya, kaga ka kore cewa an saukar da sihiri ga mala'iku.
Haka wa ma unzila alal malakain, wato kenan wa ma unzila alal malakain bi Babila Haruta wa Marut, ba a sabkar alal malakain ga mala'iku guda biyu ba, bi Babila Haruta wa Marut, bi Babil, a garin Babil, Haruta wa Marut, mala'iku waɗanda ainihin mutane suke, waɗanda aka fi sani da cewa Harut da kuma me, da kuma Marut. To a taƙaice wa'annan ayoyi ɗin malumma sun yi maganganu da dama game da su, kuma sun ruwaito hadisai daban-daban wa'anda galibin hadisan mawqufai ne daga Abdullahi Ibn Umar ko kuma Abdullahi ibn Abbas. Sun ruwaito hadisai da dama wa'anda yake malumma sun yi maganganu game da matsayin wa'annan hadisai ɗin da kuma ainihin ingancin wa'annan hadisai ɗin. A taƙaice ma ɗin nan za ta iya ɗaukan ma'anar cewa nafiya ce, ma'ana korewa take yi. Yadda takadirin magana kenan zai kasance shine wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba. Wama anzalallahu sihra alal malakain, kuma Allah bai saukar da sihiri akan mala'iku guda biyu ba. Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr, sai dai shaidannu su ne suka yi kafirci, suna sanar da mutane, suna koya ma mutane sihiri bi Babil, wato a garin Babil. Haruta wa Marut, suna koya ma mutane sihiri bi Babil Haruta wa Marut. A nan akwai magana wadda take su Yahudawa suna riya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da mala'iku guda biyu, waɗanda waɗannan mala'ikun guda biyu ɗin an aiko su da sihiri, kuma suna koya ma al'umma sihiri. To akwai malumman da suka yi fassara akan haka, suka ce wannan sihiri ɗin da suka yi koya ma al'umma wato ibtila'i ne wamtihan, ibtila'i ne, jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya bambance tsakanin masu imani da waɗanda ainihin abba masu imani ba. To wannan sai ya zama jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda akwai malumman da suka ce a'a, ba za mu yi wannan fassarar ba na cewa mu fassara akan cewa ana nufin mala'iku. Sai dai menene wa ma unzila alal malakain, ba a sabkar akan mala'iku ba hatta ya ƙula, ballantana su mala'ikun su riƙa cewa mutane inna ma nahnu fitna, haƙiƙa mu fitina ne. Saboda fala takfur, kada ku yadda ku kafirce wa Allah, ma'ana kada ku yadda ku yi tsafi, kada ku yadda ku yi kafirce wa Allah subhanahu wataala. To kun ga lafazin fala takfur a nan ma an nuna maka cewa sihiri kafirci ne. Saka ce fala takfur, kada ku yi kafirci ga Allah subhanahu wataala, kada ku kafirce wa dokokin Allah subhanahu wataala. To a nan akwai kuma a shekhin malami Ibn Jaririn at-Tabari da ya raddin wannan zance, yake cewa wannan ma tana da ma'ana allazi. Ya tafi da ma'anar cewa su Haruta da Marut mala'iku ne guda biyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su a ban ƙasa, kuma ya yi musu izini na koyar da wannan sihiri ɗin domin ya kasance jarabawa ga bayin Allah, domin ya kasance jarabawa ga al'umma. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai ya muna bayanin wannan akan halshin manzanni cewa Haruta da Marut mala'ikun Allah ne, kuma sun bi umarnin Allah subhanahu wata'ala. Menene bin umarnin Allah da suka yi? Shine Allah ya ba su.